أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين فيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. ومنا كرشان سورة المطففين za mu tashi daga aya 22. Innal abrara lafi na'im. Innal abrara lafi na'im. Managarta bayan an faɗi ƙarshen masu shiga wuta, al-mukazzibin, wan kullum mu'tadin asim, wanda an karanta masa ayoyi kan ce asafirul awwali, wanda aka ce abinda suke aikatawa ne ya tsatsa a zukatansu. Ka ce gobe kiyama za a sha makance su daga ubangijinsu, kuma su ne za su ƙone wuta. Sana ce masu wannan abin da kuke karyatawa kenan. To ya kamata ya zama kalla inna kitabal abrar nan ne ma ya kamata ya zama gaba. Inna kitabal abrar la fi illiyin. Kalla al'amarin ba haka wani su kuma littafin na gargaro yana illiyin, ba wancan na ɓata gari da yake sijjin ba. Illiyin can ƙuryan sama kenan, ƙololuwan sama, shi kuma sijjin ƙuryan ƙarshe. To wannan su kuma saɓanin wayancan su na gargaru, su kuma littafin su na can ƙololuwan sama. Wato littafin mutum yana wurin da za shi ne. Wa ma adraka ma illiyun, wannan girmama sha'anin illiyun. Kitabun marqum, kamar yadda muka da na farko muka ce kitabun marqum ɗin nan ba shine ma'anan sijjin ba. Ko an ce a baya an ce kalla in inna kitabal fujjar lafi sijjin wa ma adraka ma sijjin kitabun marqum. Sannan kuma an ce nan kuma kalla inna kitabal abrar lafi illiyin wa ma adraka ma illiyun kitabun marqum. To ba zai zama kitabun marqum shine sijjin ba, ba kitabun marqum ba shine illiyin ba. Wanda cewa ma adraka girmama magana, kitabun marqum kuma yana komawa ga shi kitab din. Shi littafi ne hatamamme, an kammala shi, an wato kamar za mu ce an yi mahtum, an kammala littafin, an yana da an masa bangaye. Idan kuma nadewa mai nadewa ne, an nade shi, an yunke, an sa seal, an gama. Wato ma'ana an gama rubuta duk ayyuka, ba rage ba ƙari, shine ma'anar mahtum, shine ma'anar marqum kuma. Wato littafi ne rubutacce, an riga an kammala. Ya shadul muqarrabun, ainihin makusanta ke shaidansa, wato mala'iku makusanta su ne za su kaga ayyukan wani su, wato mala'iku na gargaru na ba wanda ke makardu na gargaru ne, makusanta masu ɗimbin daraja su za su riƙa shaidan wa'annan rubutun ayyukan mutanen kirki ne. Su riƙa cewa kaga ayyukan wani, kai wani aiki sai manya, kaga inda ya kaza, kaga inda ya kaza. To shi akwai fassarar muqarrabun da cewa su ne Ali Muhammad, kamar yadda zai zo ainan ya sharru hal muqarrabun a can gaba. To wato kenan na makusanta ke shaidan littafin aikin kirki na mutanen kirki. To innal abrara lafi na'im, to waɗannan managarta ɗin suna cikin ni'ima. Alal ara'iki yanzurun, suna gadaje suna kallo, wato suna kallon abubuwa da ke gudana na yau da kullum akan gadaje. Gado wanda ake iya zama a kai ake shige ɗan an ga dama ko a kwanta ma an ga dama. Ga alama arika ɗin aljanna wani irin arika ne daban, ba irin arika ɗin nan duniya ba ne. Domin arikan duniya gado ne da akan zauna ake shingida illa iyaka, irin kamar doguwar kujerar nan da akan yi Wanda mai gida kan zauna wani lokaci ma yi bacci a to ita ce arika. To amma na aljanna za ta zama shigen kujera kamar hakan, kuma gado wanda za a kishingida, wanda za su zazzauna suna duban juna alal ara'iki mutaqabili, ala sururin mutaqabilin, suna duban juna suna tattaunawa. To kuma suna kallon abin da yake kaiwa ya komo. Ga dukan alamu kuma kallon da suke yi ba irin namu ne da ake kallo a talabishin. Aka zauna a riƙa kunna talabishin a kalli abin da labaru a kashe. Ga alama su ainihin hakikatan suke gani, wato za su iya hangen 'yan wuta a cikin wuta a inda suke zaune, kuma za su iya magana da su, za su yi magana da juna. Su ba za su ga ana suna shan azaba ma ba su ji ko hucin wutan ba, su kuma wancan za su hango ana shan ni'ima amma ko kanshin daɗin ba su, kowa yana cikin nasu. Ga mutanen da an faɗa sai su ta mamaki, amma yanzu mutum da akwai talabishin za mu ce ai ma gashi mana gani a talabishin, ballantana wanda Allah ya yi, ai ba ma ya buƙatar sikirin ko ballantana a kalla, sai a gani kai tsaye kawai. To suna ka yanzu runa ɗin nan suna kallon abin da ke kaiwa ya komo kenan. Suna nan ya ce ainihin yanzuruna ila ma yasruna bihi minan na'am, suna kallon abin da su yake daɗaɗa musu rai na ni'imomi daban-daban. To suna kishin gide na masu jin daɗi. Wani yake cewa shi arika ɗin aljanna ya fi gado ana, saboda shi ga alama ma har wala yana tafiya. Idan mutum za shi wani wuri ba sai ya hau mota ba, wannan gadon da yake shingida kawai sai ya ce gidan wani kawai, to sai ya tuka da zuciyarsa sai ya kai shi gidan wani, zai iya tashi ya tafiya da shi. To suna kallon ni'imomi. Ta'rifu fi wujuhim nadratan na'im, kana iya gane hasken ni'ima a fuskokinsu. A fuskokinsu akwai haske na nadara, shine haske, hasken ni'ima. Ana cewa labarin zuciya a tambayi fuska, da gaga fuskan zaka ta shiga da annuri malam gunin bai suna tabara lafiya lau, ba alaman cewa ka san mutumin da ran shi ya ɓaci, zaka ga fuskan za ta nuna bacin ransa. In wani abu ya dame shi zaka gane a fuskansa. To su wa'annan ko da ganin fuska ka san wa'annan suna cike da ni'ima, saboda fuskan malam haske ke yake ta tayi kawai, suna ta fara'a. Yasqauna min rahiqin maktum, za a shayar da su daga rahiq, shi kuma rahiq din wanda aka yi makatama, yunkaki aka yunke shi, shi abin sha din, abin sha ne shi rahiq din, sunan abin sha ne na musamman na aljanna. To wanda zai kasance wato ainihin rahiq ɗin nan a cikin abubuwan da ake sha aljanna muhimmi ne, tunda abubuwan sha ga suna ana ba da labarin abubuwan sha a cewa akwai anhar min ma'in asin wa anharun min labanin musamma wa anharun min khamrin lazzatin lisharibi. To nuna ainihin ƙoramu ne na ruwa ƙashar mai garɗi da kuma ƙoramu na nono. Nonon da muke sha mu a nan ana tatsuwa ne a hantsan dabba, su ko wancan nonon ainihin an yi ƙoraman sai yana kwarara, baya canzawa, ba batun a ce ko ya ruɓe ko ya lalace. Sannan kuma da ƙoramu na giya wanda ake sha a ji daɗi. To ga sunan duk ƙoramun ku sosai. Sai aka ba mu labarin kuma yanzu baya ga duk wa'annan akwai wani abin sha sunansa rahiq. To ya nuna shi rahiq ɗin ya fi wa'ancan. Shi rahiq ba a ce ainihin shi kuma kogin rahiq ba ne, sai aka ce maktub, an mashi hatama, an yunƙe shi. To ya nuna shi rahiq yana da daraja sosai a cikin ababen sha. Kamar yanzu mu a nan akwai ruwa aiko an akwai ruwa da ake samu a akwai ruwan sha wanda ake samun sa a rijiya, ko da ko rijiyar burtsatsai ne, wanda akwai ruwan da ake torowa a famfo, Akwai kuma ruwan da akan yi a masa a sa shi a kwalban musamman a rufe shi. To akwai kuma ababen sha masu daraja daban-daban daban, waɗansu ainihin kwalbansu na musamman ne. Idan mashayin giyan duniya in ne misali, mashayin giyan duniya ya san giyoyi iri-iri, ya san akwai burkutu wanda zai je ga an sa a cikin wani katon randa a riƙa ɗebowa da ƙoƙo. Sannan kuma kaga nan ke a kwatanniya za ka gan shi himmi a kwatanniya, kuma sai a kamfato da ƙoƙo a riƙa sha. To ya san kuma a shi mashayin burkutu ya san shi da samun champagne da wuya. Aka ce ma ko wasu matsiyata ma a shan giya din, har akwai wani wanda yakan je gidan burkutu sai wanda suka sha suka rage shi ne yakan tsotsa. Kawai akwai matsiyaci. To shi kuma saboda tsayacewa shi ainihin, to kaga shi ba inda a ci mishi champagne zai ce ka ina shi ina shan champagne, saboda ita kuma giyan musamman ce a kwalban musamman. To su ita wannan tana da hatama mahtum, tana da hatama wanda ya san yadda ita kamar champagne tana da hatama mahtum, ma'ana an yunki. Akwai wani abin da ake ce mashi yunki da Hausa, shine rufe bakin kwalba da wani irin totuwa da ake ana yin shi, ana nika katako ne, katako a hada da wani tabo a yi shi haka, sai a yi shi, ana ce mashi da Ingilishi cork, shine yunki da Hausa. To sai a ɓame bakin kwalban da shi, shine hitab. To idan za a buɗe irin wannan, bayan an cire wannan kalkali-kalkali ɗin, sai a ɗauko irin ofana ɗin nan mai kananaɗa a riƙa juya shi haka yana shiga, in ya shiga ciki sai a fisgo, to sai ya ƙara ka ji bum. Zuwa masu zuwa biki su sha giyoyin champagne har sai a ta labari a ce ai wannan teburin na sama, sai boom boom kake ji so uku yana ana jin boom, ya buɗe kwalban champagne boom, saboda in an fizgi coke din shine kitab din sai ya ƙara boom. To wannan, to akwai wani abin sha mashayan champagne za su ce kai ina ma za su sha rahik ɗin nan, saboda shi kuma ina za ka kwatanta da champagne kuma duk a cikin abubuwan sha, wato kenan ba shi ko shi wannan abin shan talakawan aljanna ba irin shi a duniya, wanda yake ainihin koraman shi ne ma kawai lake ne gashi nan ya kuma lemon. To akwai kuma shi wannan akwai ba yake an yunke shi rahiqin maktum, shi an sa shi an kun gane ma'anar maktum, an yi mishi hatima, ma'ana an yunke an rufe bakin. Khitamuhu misk. To kaga da me aka yunke shi? To yunkinsa miski. To miski kuma shine mafi darajan turaruka a cikin turare, miski ya fi kowane. An ce asalin misk ana kiran shi haka ne saboda sanyin rai da natsuwa. In ka shaƙi miski zaka ji wani daɗi. To shine ainihin aka sa mishi ma misk, wato kaman natsuwa ne. To ainihin shi hataman shi wannan rahik din, kun san nan da me ake hatama wannan khitam, wannan yunki din da me ake yi? Da tabo ne ake, da katako da tabo a kwaba. In aka fisgo shi boom, me ake da wannan? Sai a wurgar. Shi cork din baya wani amfani, ko ana komawa da shi yarwa ake, bai da wani amfani sam. Ko mutum yana son kwalban ba zai ce a bashi cork din ba, wurgarwa za wani toto toto haka sai a wurgas, bai da wani amfani. To shi ko wannan sai aka ce to miski ne, shi aka yi hataman da shi. Akwai fassarorin hitam na misk ɗin nan, wasu na cewa nan ya ce nan ci kila ai mahtumun awanihi bil misk makani ɗi. Yau wannan shine ainihin yunkinsa na ainihin containers ɗin, kuma ce to kwalabe don a gane kwalabensa. Ta yi aljanna an je za a ga ba kwalaba ba ne, wani abu ne wanda ya fi kwalaba daraja. Za a saka, za a zuba wannan rahiq din a ciki, sai a sa mashi yunki. To sai ce to a wani kauli ana cewa maimakon ɗin taɓo, don da yamɓu ne ana ake yunki da yamɓu da kata a tsakin katako a kwaɓa da taɓo, sai a ƙera shi wannan yunkin da yake rufe kwalban giyoyin da suka fi tsada ake masu hata ma'ana da wanda ake sai an fisgo shi da kyar, in ya fito sannan sai a je ya ƙara. To To hitam kenan. Wala allahu tamsilun linafasatihi, kuma wannan ya ce wala Allah wannan ma'ana ainihin ba da misali ne ga abin nan kasantuwan wannan rahik ɗin nan, wato nafis ne mai tsananin daraja ne, wato yana da tsananin daraja, shi yasa ainihin ya zama sai an mashi hatama an yunke shi, wato shi sai dai a kawo shi a kwalba a yunke, sai dai ka buɗe kwalba. To kuma a cikin kummi ya ce ma'un idza sharabahu al-mu'min wajada ra'ihatal misk fi. To ya ce hitam, wani fasara na hitam kenan, wato bayan an sha a ƙarshen sha din za a ji wani ƙanshi na fito, wani fassaran kenan, amma ya fi kama da wannan yunki din sosai na kwalba din sosai, tunda an ce maktum min rahiqin maktum, an san cewa shi rahiq ɗin nan rahiq din abin sha ne. Yawa nan ya fasara shi da cewa giya ce, hamrul janna, giyan aljanna, la tazhabu bil aqli wa la tafsidu, ba ta tafiya da hankali, ba ta kuma ba ta hankali. Idan muka ce giya, wani mutum ya ji cewa ya za kuma a sha giya, ai giya ba kyau, zai mu ce na duniya ba, na duniya ba kyau, saboda in mutum ya sha zai bugu, ya zo ya yi fitsari a wando, ya kwana a kwatami, ya saki matarsa, ko ya zo ya ce mata mama, kamar yadda akwai wani babban mutum, ba zan faɗi sunansa ba, yana cikin manya, ya zo in ya bugu sai ya zo ya ce matarsa mama. To irin wannan, to ai to giyan duniya kenan, shine mummunan abu. To amma su kuma mashayanta su suna ganin jin daɗi ne. To aljanna akwai giya, amma babu rashin hankali a ciki, ba ɓata hankali a ciki, daɗi ne kawai ga masu sha, lazzatar da sharbi, daɗi ga masu sha kawai, illa iyaka za su ji daɗin sha, amma kuma ba za su rasa hankali ba. Wa qad hutumat awani habil misk, yawa an yunke koranta. Wa mun ce ƙwarya, mutum ba zai ga mu ce kwalabenta. To duk awani so ne, aniya shine duk abin da ake zuba abu, ko me ake zuba a ce an za a zuba wani abu, ko ƙwarya ne, ko kwano ne, ko tasa ne, ko kwalba ne, ko gora, duk awani ne, da duk aniya kenan, duk abin da ake zuba wani abu. Saboda haka abin da ake zuba din, bari mu ce masa kwalba, za ba za mu iya gane kwalabe. Muka ce kwalabe, tunda yanzu giya ana zuba a kwalabe ne, ababen sha ma masu da akan sa su a kwalabe ne, to sai a yunke da hatama, to aka ce miski. Akwai ruwayoyi dangane da rahik ɗin nan, cewa ainihin rahiqin maktum ɗin nan abin sha ne na musamman wanda abrar ke shan. Kuma a cikin manaqib na Ibn Shahr Ashub ya fassara cewa abrar ana nufin Ali bin Abi Talib ne da Fatima da a ruwayan Imam Hassan ya ce wallahi ba a nufin wani abrar nan da illa Ali da Fatima da ni da Husaini. Ya wannan irin magana ya gabata a cikin Suratul Infitar. Kuma a cikin Hisal daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce ma a cikin wasiyan da kai ma Ali, ya ce ma ya Ali, ya ce ma Ali, ya Ali, inna Allah tabaraka wa ta'ala atani fika sab'i hisal. Allah ta'ala ya bani abubuwa bakwai dangane da kai. To ya faɗi ɗaya, biyu, uku, huɗu, har dai cikin bakwai ɗin ɗayan kawai za mu faɗa wanda ya shafi nan, in ba ka ba karatunmu zai koma wayansu abubuwa shida masu dogon bayani. Daga ciki inda yake cewa anta awwalu man yashrabu min ar-rahiq al-maktum, farkon zaka shiga da wanda zaka sha rahiq al-maktum alladhi hitamuhu misk, wanda aka ce hitamuhu, kai ne farkon wanda zaka sha. A cikin Kafi, wannan mukan ce sanadiyan saukan aya, wannan ya nuna wannan shan na gargaru ne, sai su wani da wani suke san rahiq. A cikin Usulul Kafi, ruwayan Abi Hamza daga Ali bin al-Hussein alaihi assalam ya ce man at'ama mu'minan min ju'in at'amahu Allahu min thimaril janna, wanda ya ciyar da mumini daga yunwa, Wato mumini na jin yunwa, wani ya bashi abinci ci, to Allah zai ciyar da shi daga 'ya'yan itatuwan aljanna. Wa man saqa mu'minan min zama'in saqahu Allahu min ar-rahiqil mahtum. Wanda ya shayar da mumini daga kishi, to shi kuma Allah zai shayar da shi daga rahiqil mahtum. Shan abra kai wannan farashin wannan gashi rahiqa shi shine yana da daraja cin abin sha na aljanna, ba shi fa kowanne daraja, amma kaga kuɗin sa anan, ka ba mai jin kishi ruwa, ka ba mumini ruwa ya sha. To Allah ka tarshe mu. To har wala wata ruwayan a cikin har wala a cikin Usulul Kafi dai daga da isnadinsa daga Masma Abi Yasar ya ce naji Abu Abdullah alaihi salam yana cewa man nafasa min mu'minin kurba, wanda ya sanyaya ma mumini bakin ciki, nafasa ya to ya numfasa, wanda ya sanya masa bakin ciki, wato ya yi masa ke, wanda ya yi ma mumini bakin ciki kaza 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 kaza, a ƙarshe dai sai ya ce wa man saqahu shurbatan saqahu Allahu min ar-rahiqil mahtum, wanda ya bashi kurbi ɗaya na ruwa, wato ya ba mumini kurbi ɗaya na ruwa, Allah zai shayar da shi daga rahiqil mahtum. To ka gani kuma kaga can an ce an ya shayar da shi daga kishi, kaga ya sha ya kashe kishi ke, wannan ko aka ce kurbi ɗaya ma na ruwa zai sha rahiqil mahtum. Amma la yahduruhu al-faqih, cikin wasiyan Ali, cikin wasiyan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi zuwa ga Ali alaihi salam yana cewa ya Ali, man taraka al-khamra li ghairi Allah saqahu Allah min ar-rahiq al-makhtum. Wanda ya bar giya ba don Allah ba, to Allah zai shayar da shi daga rahiq al-makhtum. Mutum zai, in kun ji fassara din li ghairi Allah, ba don Allah ba. Fa qala Ali li ghairi Allah, ba don Allah ba. Qala na'am, wallahu siyanahu nafs li nafs, yace na'am wallahi siyanatan li nafsi fa yashkuruhu Allah ta'ala ala dhalik. Yau ko ya nuna kenan barin giya ana yi iri biyu ne. Na ɗaya, ka bari don Allah. Me bari don Allah? Allah ya ci kar a sha giya. Yau ka saboda ka bari. To na biyu, dun kai dun ma ka kiyaye mutuncin kanka kawai. To wanda ya bari don kiyaye mutuncin kansa, ko ba ya bari domin an hana ba, to za a shayar da shi rahiqil ma. Shine ma'ana. Wato kaga kenan in wanda ya bari don Allah kila nasa ya fi kenan. Ko lura don giya abin kirki ce, ko Allah bai hana ba, ya dattijo ya kamata ya sha yanzu, ko a cikin waɗanda suke shan giya waɗanda suke ba musulmi ne ba su, wanda shi musulmi da ma duk wanda kai je shan giya lalatacce ne, fasiki ne. To idan mutum ba musulmi ba ne, shi kuma giya a wurin shi abinci ne, amma mutanen kirki a cikin su ba su sha. Nelson Mandela ɗin wanda yanzu yana fama da rashin lafiya, muna fata Allah ya bashi lafiya, yana asibiti. An ce ba shan giya, a ga mutumin kirki ne, kuma kaga shi ba musulmi ne ba shi. Abubuwan hasha duk ba san shi da su, har da ciki har da shan giya. Saboda haka kun kai mutumin kirki ne, ba za ka sha giya ba. To wani shi ne wanda ya bari domin ma wannan, ba don kare mutuncinsa kawai, siyanatan li nafsi, sai Allah ya goda abin da yi sai ya shayar da shi daga rahiqil ma. To akwai maganan rahiqil mahtun nan da ɗan yawan gaske. Akwai shigen irin wannan ruwayan da muka karanta, amma shi kuma a nan ba ce manzo Allah ne ya gaya ma Ali ba, an ce Abu Abdullahi ne ya ce haka nan. Dama shi Imam Ja'far Sadiq zancen sa zancen annabi ne, ko da bai ce daga annabi ya ji ba. A wannan ruwayan shi ya faɗa ne kawai man taraka al-khamra li ghayri Allah saqahu Allah min ar-raqiq al-mahtub. Sai suka ce ya ibn Rasulullah, man tarakahu li ghayri Allah? Qala na'am, siyanatan li nafsi. Yayi mutabaga da wancan hadisi. Sannan kuma wani shigen irin wannan a cikin wani hadisi a cikin Majma'ul Bayan, Man sama lillahi, wannan hadisi annabi ne, man sama lillahi fi yawmin sa'ifin saqahu Allah min zama'in min ar-rahiqil maktum. Wanda yayi azumi a lokacin zafi, to Allah zai shayar da shi saboda kishin nan da ya ji, ma'ana saboda kishin da ya ji lokacin zafi. Kun san azumi lokacin zafi ya fi wahala, to zai shayar da shi daga rahiqul maktum. To mun ga yanzu mun sami ya hanyar shan, mun sami kuɗaɗen siyan rahiqul maktum. Yawa, kaga an ce ka shayar da mumini, nan kuma an ce kai azumi lokacin zafi ka sha kishi. To ka zan mutum ya azumi ma idan kishi ya kan fi damunsa. Har wani lokaci nakan ce na garuwa zan ce ba haɗu fiyan ma za ta yi aiki, saboda har haushinsa nake ji mun haɗu da yamma ya ga abin da zan masa. To kaga wannan wato kenan ainihin. To kuma in aka sa aka dace kuma aka ce ai ga mara hikin mato, to ai ka gani, to ka gani sai zama farha ta ne insha Allah, farha a lokacin buɗe baki da farha lokacin gamuwa da Allah, kamar da ya zo a hadisi lisa'ima farha ta ne. Mai azumi yana da farin ciki biyu, farin cikin farko yayin buɗe baki, farin ciki na biyu kuma yayin da zai gamu da ubangijinsa. To a cikin Rawdatul Kafi daga Ali bin Ibrahim, daga Ali bin Absat, daga a'imma alaihi musallam, ya ce cikin wa'azozin da Allah azza wa jalla ya ma Isa alaihi salam, Isa Almasihu alaihi salam, ya ce yabna Maryam, walau ra'at aynuka ma adattu li awliyai as-salihina dhaba qalbuka wa rahiqat nafsuka shauqa. Wato Allah ta'ala yake ce ma Isa alaihi salam, ya ce ya kai dan Maryam, da a ce idonka zai ga abin da ne tanajinsa ga waliyaina na gargaru, to da zuciyanka za ta narke, za ba kalbuka, da zuciyanka za ta narke, wa za ka kada amna suka shauka, ranka ta fice saboda shauki. Kun san ainihin zuciya na iya narkewa, rai ya fita saboda tsoro ko? To wannan saboda shauki, in ka ga daɗin habawa, sai ba ma a lokacin da aka ruwa sai ai ya zama gawa. Saboda idan duniya da wato da idan ka na duniya zai ga wannan ni'ima, da ranka zai fice, zuciyanka za ta narke, ranka ta fita. Falaisa kadarul akhirati darun tujawiru fiha ɗaibi, babu wani gida kamar gidan lahira wanda a nan ne ainihin za ka yi maƙwabtaka da mutanen kirki. Wa yatiru alaihim fiha mala'ikatul muqarrabun, mala'iku kuma makusanta za su riƙa shiga musu. Ya wato mala'iku yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamu alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad. Wato ainihin wa'in za su shigo su kai suna kaiwa da kowa mala'iku ne. Mimma yati yawmal qiyamati min ahwaliha aminun, kuma za su kasance amintattu na firgice firgicen da zai zo ranar alkiyama. Darun la yatagayyaru fi na'im, gida ne da ni'ima bai canzawa a cikinsa. Wato kun san gidan duniya akwai ni'ima, wanda ke cikin ni'iman duniya ba yana cancanzawa ba. Wani lokaci ko jikinsa a ce bai da lafiya, ko kuma abinci abin ni'ima ma ya canza, a ta ma ko abu mai daɗi aje ko me zai lalace, ko ya aje a freezer zai lalace wani lokaci. Za ka ga ma wasu abubuwan ma duk na daɗi ɗin ma an sa musu best before kaza, da ya fi kyau kafin lokaci kaza. Wani lokaci kuma za a ce expired, sai wurgarwa. Ka gani? To ni'iman aljanna baya canzawa, wala yazulu an ahliya, ba zai gushe ba ga ma'abota. Ya ibn Maryam, ya kai dan Maryam, nafis fiha ma'al mutanafis ne. Wato ga magana ce yana zuwa ainihin wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Eh, lalle dangane da wannan ne, amma ba laifin muka karanta, ba mu karanta wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun ba, amma wannan fasara ce nafis ma'al mutanafisi. To kayi menene tanafus? A baya mun karanta wannan kalmar, na ce akwai barbashin hasada a ciki.
A Nahjul Balaga ne ko? Yawwa, sai na ce amma banda na lahira. Don a cikin Nahjul Balaga da muke karanta ya ce falata ma na fasufiya, yana duniya yake ne, kar ku yi tanafus, sai aka ce ma'anansa falata hasadu, domin munafasa na duniya wato na wani abu ne wanda yake in wani ya samu wani sai ya rasa, kamar tsayawa takara, ko mutum na su tsaya takara mutum ɗaya ne zai ci ko ya murɗe, in ƙasar da ake murɗiya ne. To kaga saura mai za su yi idan mutum shida suka tsaya takara na wani mukami, sai ɗaya ya ci ko ya murɗe, sauran biyar ɗin mai za su yi? Murna? Mai za su yi? Za su jawo shi. Ko takarar sarauta mutum shida duk suna so, duka shidan sai a ce su ne sarakai, ma ba ɗaya za a ɗauka ba, sauran biyar ɗin sai su yi ta murna. Yau tanafus kenan. To na duniya, abin duniya dama akwai shi da barbashin hasala a ciki, a tanafus. Saboda haka ne aka ce a wancan fala tanafus, ya ce fala ta hasad, yayi daidai. Sun ce a al'amarin duniya munafasa yana nufin hasala, saboda yana nufin wani zai samu wani ya rasa. To amma inda aka ce wa fi zalika falayta nafisul mutanafisun a na lahira, to shi wannan babu hasada, saboda ko mutum nawa ne suka kai mustawa na matsayi za su samu matsayi, wani ba zai hana ma wani ba. Saboda haka in ma za ka yi munafasa ne, wannan zai zama ribibi kenan, rige-rige, wanda in ma kare, in ma ko a wannan rige-rigen ana iya, ana in aka ce na ɗaya, na biyu, na uku, ba zai zama mutum ɗaya daidai ba, yana iya zama wanda suka yi na uku su miliyoyi ne, duk kuma sai su sami darajar na uku, ba dun akwai isasshe. Saboda haka ba wani ne zai samu ya hana wani ba. Naka zo darajojin na kowa ne, duk inda ka kai da ƙoƙarinka, to za akwai matsayin da ya daidai da kai. To kaga a nan munafasan akwai hasada? Babu. To wala Allah wannan na kawo shi akan munafasa ne, amma ban karanto mana ayan munafasa din ba, don a nan abinda ban karanto ba, khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, ma mai basara khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. To a ga wannan masu ribibi ko rige-rige ko to su rige-rigen wannan, in za ku yi ribibi shine kowa yana so ya ɗauka, to in za ku yi rige-rige kowa ne yana so ya samu, to ku yi rige-rige domin samun wannan daraja na shiga aljanna da shan rahiƙin maktub, don ba kowa ke iya samun wannan matsayi ba. Saboda kai rige-rige don ya zama kai ma ka samu. Nan ya ce ila mardatillahi wa jannati yatasabaqu ahadul qur'an wa yantamuna ila al-islam la ila tasfiqi wal hatafi wal julus fi sadri wa taqlil al aidi wa nahb amwal al fuqara wal masakin. Wannan a cikin wannan munafasan duniya kenan. Liyatrukuha lil abna'i wal ashab. To ban sani ba da yake marubucin wannan shi a kila shi ma a kasan su ana yi ne, mu dai nan kamar yana bayyana kasan mu. Yace ainihin a yi girge-girge wajen samun yardan Allah da aljannatocin Allah. Saboda haka a wannan ma'abota alkur'ani su rige-rige, haka nan kuma masu musulmi masu karkata zuwa ga addini su masu rige-rige, ba ya zuwa ainihin tafi ba da hure-hure da zama a ƙirji da sumbantan hannu. Ba zai zama a ƙirji dambe ne kenan. To shi kenan dai, wato yana tasbih kasa idan mutum ya burge wani abu a nan duniya mai ake masa? A tafa masa rafu rafu rafu, sai kuma a bashi wani abin duniya. To sannan kuma sai kawo wani abu, wani abu amwalul fuqara da sace dukiyan talakawa wal masakin da miskine, liyatruku lil abna'i wal asar, dun su bar ma 'ya'yansu da surukansu. Eh mana su tattara su mutu su bari.
To ba ka sa ana ake munafasa yanzu ko? Munafasan a sami matsayi, a tattara dukiyoyi, a sha tafi da fito da jiniya da su meye da meye da meye, to kuma a mutu a bar dukiyoyi wanda aka tattara na al'umma. To ba wannan, ba kan wannan ya kamata a yi munafasa ba. Akan a yi munafasa akan mene? Samun yardan Allah da shiga aljannansa. To zan koma kan maganar da nake na wasiyan da Allah ta'ala ya ma Isa alaihi salam. Sai ya ce da shi, ya ibn Maryam, nafis fiha ma'al mutanafis. To a wanda ya kai dan Maryam, to kai rige-rige tare da masu rige-rige a ita wannan daraja ta gidan aljanna. Fa innaha umniyatul mutamanniyin hasanatul manzar, domin shi ita ce gayan burin masu buri mai kyawun gani. Duba laka ya ibn Maryam in kunta laha min al'amilin, ma dalla ga kai ya dan Maryam in kai aiki domin ta. Ma aba'ika Adama wa Ibrahima fi jannatin wa na'im, da ka tare da iyayenka Adam da Ibrahim a gidajen na'ima, a cikin gidajen aljanna da ima. La tabgi biha badala, ba za ka biɗi musaya da ita ba, wala tahwila ko canzawa. Wato ainihin idan mutum ya aljanna, wato kenan baya tunanin kuma ya je wani wuri, baya burin ya je wani gu maimakon aljanna da. Kun san nan ko har majiya daɗin duniya sukan fita shaƙatawa ko? To da aljanna zai fita ya je shakata, duk shakatawar da zai yi duk yana nan a nan, ba baya burin ya je wani wuri ko kuma ya ce a canza aljanna a kawo wani abu, san baya tunanin wannan. Kazalika af'alu bil muttaqin, ya ce to yadda ka ji na, yadda ne, yadda ka ji na, haka nake da masu takawa. A cikin wannan hadisi har wala an ce fanafis fi salihati juhudaka, wato kai munafasa, rige-rige, iyan ƙoƙarin ka ta a wajen ayyukan kirki. Fanafis fil amal salih, yawa kai rige-rige a aikin kirki. Ma'ana kenan munafasa din zuba a guje za a yi aikin kirki ne, rige-rige a aikin kirki, kai ta ƙoƙari duk inda ka ji wata dama ta samu, kai maza ka kashe, kai amfana da ita kafin ta wuce. In an ce wayannan watanni masu darajoji, watan Sha'ban ɗin nan, alladhi kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi yad'abu fi siyamihi wa qiyamihi, to kai kuma sai kai irin wayannan fi layalihi wa ayyamihi, to kai dare da rana kai ta tai, kai ta tai. To shikenan, in kuma Ramadan ya zo ka ƙara ƙaimi, in haka nan kai ta tai, kai ta tai, kai ta aikin kirki har ya zuwa ranar ƙarshe, ranar mutuwa shine. To shikenan, in kai sa'a sai ka zama cikin masu shiga aljanna da shan rahiq. To wa mizajuhu min tasnim, to shi rahiq ɗin nan za a yi mashi surki da tasnim. To kun ga wannan ya nuna kenan akwai wani abin shan da ya wuce rahiq kenan. Shi rahiq din ma mix za a yi mashi da mene? Da tasnim. Wato saboda darajar rahiq sai an ɗan ɗoɗana mashi tasnim. Shi rahiq duk cikan shi shine tasnim? A amma za a ɗan ɗiga tasnim a ciki don ya daɗi. To ya tasnim yake? Oki. To menene tasnim? Ainan yashrabu bihal muqarrabun. To shi tasnim ɗin nan shine tsororuwan mafi daɗin abin shan aljanna. Kun ga rahiq yana da daɗi, amma tasnim ya wuce shi. Saboda haka ne ma dun daɗin rahiq ana ɗan ɗoɗana masa tasnim. To shi tasnim ɗin nan, to shi kuma ainihin ido ne, ainan ido ne yana ɓuɓɓugowa ne, shi kuma muƙarrabu ne ke shan. To kaga sai muƙarrabuna. Su wane ne muƙarrabuna? Su wane ne muƙarrabuna? Nan ya ce a ce aka ce Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi Wa Khadija wa Ali bin Abi Talib wa dhurriyyatihim tulhaqu bihim. Akwai ruwayan kuma alu Muhammadin salawatullahi alaihim, domin Allah ta'ala ya ce wasabiquna sabiquna ulaikal muqarrabun. Nan kaga tun ya sharba hal muqarrabun a cikin waƙi an ce as-sabiquna sabiquna, aka ce ulaikal muqarrabun. Sannan kuma zuriyansu su ma za su inda suke nan za su je alhaqna bihim zurriyatahum a cikin suratul Tur. To muqarrabuna za ya ce wal muqarrabuna yashrabuna min tasnimin sarfan wa sa'iril mu'minina mamzujan. Su muqarrabuna za su sha tsintsan Tasnim, sauran mu'mine kuma za abin shan su za a surka da Tasnim, za a dan yi mix da shi, za a dan tsaura a dan hada sauran mu'mine. Wato kai fatan ka a dan dodana maka tasmin a cikin abin shanka in kai kana cikin ordinary mu'mini, don su ko muqarrabuna shine suke sha tsintsa ba mix ba. Nan aka ce kila inna ma yashrabunaha sarfan li'annahum lam yashtagilu bi ghayrillah. Okay, muqarrabun ne. Aka ce dai da su sha ta tsintsanta ba ko surki, saboda su ba su shagaltu da wani koma bayan Allah ba. Allah kawai a zukatansu, ayyukansu Allah kawai, zantukansu Allah kawai, ba wani Allah ba. Shi yasa so kuma tsintsan Tasnim za su sha. Sauran mumine kuma za a dan zizara musu Tasnim din a cikin rahiq din su in sun sha rahiq din. Tunda rahiq an ce maktumi ne, shi ba ce mana yana kwarara ne ba, ba an ce mana yana kwarara kaman kogi ba, ainihin ya fajiro na tabjira ba. A shi Tasnim an ce ana zuwa da shi ne a kwalabe, an yunke su da misk. To shi kuma an dan zizara masa shi rahiq din, an zizara masa Tasnim. Su ko muqarrabuna shi yana bubbugo masa ne shi Tasnim. To muqarrabuna yana bubbugo masa ne, sauran mu'mine kuma ana sa masa a kwalba ne a ruwan rahiq, su kuma su sha. Wanda suka kai ga shan rahiq, wanda ba su sha su sha kuma na abin mai farara. Annan ainihin yufajjiru na tafjira, su kuma su sha ba sai daga lokaci zuwa lokaci a kawo kwalban rahiq su sha. Su ko muqarrabuna su Tasnim da ake dan zizarawa a rahiq shine abin shan su. To kaga abin shan daraja daraja makamal. To kaga ruwayoyi dangane da muqarrabuna ɗin nan. To ban gan shi ba nardina in yashhaduhu al-muqarrabun. Nan dangane da rahiq ya kawo in surayi dangane da rahiq awwala. Na son fassara mana muqarrabuna ne kawai in ƙyale yawa. Daga ruwayan Muhammad bin Abbas a cikin littafinsa Tawilul Ayat da isnadinsa mai tsawon gaske, an wani an wani an wani, zan tsallake har ya zuwa Muhammad bin Aqil, Abdullah bin Muhammad bin Aqil daga Jabir bin Abdullah. To Jabir daga Jabir bin Abdullah ya ce kama fina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi fa akhadha bidai Ali bin Abi Talib alaihi salam ba taru iya bi bayani ibdihi. Yace ainihin manzo Allah sal adabu ma bayna al-ibdi fi nisb al-adban ce to hamata Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya miƙe a cikin mu yana mai huɗu ba, sai ya ɗaga hannun Ali har sai da aka iya ganin hammatansu, wato shi da mai ɗaga wanda aka ɗaga nasa. Wa qala inna Allaha ibtada'ani fika bi sab'i khisal, ya ce Allah ya yi mini na ɗaya da kai da abubuwa bakwai. Kala Jabir, qultu bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, wa masab allati ibtada'aka bihinna? Qala ana awwalu man yakhruju min qabrihi wa Ali mai. Wato ibtida'i, wato in na yi ni na zo na ɗaya, kai zaka zo na biyu, ma'anan sa kenan ibtida'i, wato kai ne na biyu na abubuwa bakwai. Sai ni ce to bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, wa yansu abubuwa ne? Sai ce na farko, ni ne farkon wanda zan fito daga kabarinsa, Ali kuma yana tare da ni. Na ɗaya kenan. Wa ana awwalu man yajuzu ala sirati wa aliyun ma'i, ni ne farkon wanda zan ƙetare sirati, Ali na tare da ni. Wa ana awwalu man yaqra'u babal janna wa aliyun ma'i, ni ne farkon wanda zan kwankwasa ƙofar aljanna, Ali na tare. Wa ana awwalu man yaskunu illiyina wa aliyun ma'i. Wa ana awwalu man yuzawwizu min al-hur al-ain wa aliyun ma'i. Wa ana awwalu man yusqa min ar-rahiq al-maktum alladhi hitamuhu miskun wa aliyun ma'i. Har wala cikin dai tawil ayat na Muhammad bin Abbas daga Jabir radiyallahu anhu yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce wa mizajuhu min Tasnim. Qala, wato manzo Allah kenan ya ce huwa ashrafu sharabin fil janna. Shi Tasnim shine ashrafu sharabin fil janna, mafi daukakan abin sha na aljanna. Yashrabuhu Muhammadun wa alu Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Muhammad da iyalan Muhammad za su sha Tasnim. Wa humul muqarrabuna sabiqun, su ne muqarrabuna sabiqun. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa Ali ibn Abi Talib wa la'imma wa Fatima wa Khadija salawatu alaihi wa dhurriyyatihim alladhina tabauhum bil imani yatanassamu alaihim min a'ali duri. Yatanassamu alaihim, wato yana zubo masu. Shi kan shi kalman yatanassamu yana nufin yana bubugowa daga sama ne, yana zubo masu daga birbishin gidajensu. Har wala dai a cikin wannan littafin an rawaito cewa daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce Tasnim ashrafu sharabin fil janna yashrabu bihi Muhammadun wa al Muhammadun sirfa wa yumzaju li ashabil yamin wal sa'ir ahli janna. Shi Tasnim shine mafi daukakan abin shan yan aljanna. Za su sha shi su Muhammad da iyalan Muhammad za su sha shi tsuransa, sauran kuma ashabul yamini da sauran yan aljanna za su sha shi a surke. To shine wannan dai ruwayoyin na da yawa, bari in ƙyale. Insha Allah zan ƙyale ruwayoyin. To shine kenan. A suran baya wannan maganan abrar ɗin nan akwai innal abrara lafi na'im, haka ta ƙare, wa innal fujara lafi jahim. Bayan ya kawo batun wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun innal abrara lafi na'im wa innal fujara lafi jahim. Nan kuma sai ya ce ainihin yana maganan abrar ne, innal abrara lafi na'im iri ɗaya. Sannan kuma sai ya kawo alal araki yanzurun تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون. To wannan kenan. Innal ladina ajramu kanu min alladhina amanu yadhhakun. Waɗanda ko suka yi jarima, jarima mummuna laifi kenan, aiki suka aikata miyagun laifuka, mujrimai. To su a nan sun kasance a nan duniya suna ma muminai dariya. Kanu min alladhina amanu yadhakun, suna Mumine suna dariya ga mumine, wato suna ganin ayyukan da suke kamar wauta ne. Mutum yana ta hankoron abin da bai gani ba, yana zuba jari a abin da bai tabbatar ba, yana barin daɗi wai yana neman daɗi. Wannan daɗin gashi ka gani, ka ce ba za ka sha wannan daɗi, wai kana neman wani daɗin da baka gani ba. Kana bautan ubangijin da ba wanda ya taɓa ganin shi, kana magana aljannan da ba wanda ya je ya dawo. Haka suka faɗi, suna ta izgi, su ta izgi, suna ta dariya, suna ganin su muminai kamar wauta suke, suna masu dariya, kansu bai waye ba, suna marƙwai hannun agogo baya, ba su ci gaba ba, ba su san daɗi ba, ƙanƙamo busassu. To su ne haka sukan tafi. Wa idza marru bihim yatagamazun, in su mu'mine suka shuɗe su, suka wuce su mujrimai din, to sai su yi masu gamzu, su kifta idanu ke, su yi masu kifce. Wato idan mujrimai na zaune suna tattaunawa, an shi kaji an ce ma wai sun yadda akwai aljanna, wai can ko duk daɗi ne, wai nan yake hankoro, ka gan shi nan wajila wajila, ai yanzu ma wai azumi yake ba ya ce an to wai shi zai ci na lahira ne. Sai in ya zo ya wuce sai su ɗaya dubi ɗaya sai su kyallar ido yana ha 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 ha, shine gamsu. Wato gamzu yi da mutum ne, sawa'un an kibta ido ko ba kibta ido ba, domin kibce da yafuce da yi da baki, masu yi da mutum in ya wuce ko in yana magana su dan haɗa ido su dan kifta shi haka sai su yi dariya, ko kuma su dan yaka da hannunsu su yafuta shi da hannu, ko su yi wani alama da baki ko wani iri, duk da yi da mutum ne. To sawa'un ko kuma su yi magana da bakin su in ya wuce su ce kaza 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 kaza, to ya taga mazo na ke, ba lalle sun kifta ido ne ba kawai. Duk abin da suka yi na aibata mumini in ya wuce su, to shine gamzu. In mumine sun shuɗe sai su yi masu gamzu, ma'ana su yi da su. Wa idan qalabu ila ahlihim qalabu fakihin, in kuma sun koma ya zuwa iyalansu sai su koma suna tinƙaho na izgili cewa ai mun haɗu mutanen. Wato bayan sun zauna mumini sun wuce sun masu izgili, in suka koma gida kuma sai su riƙa dariya, ai mun yi wannan ai ya wuce ga shi wani wajila wajila muka ce kaza. To wannan ko ba shakka ko shakka babu, ba ana magana ne ainihin rufaffen magana ba, bayyanannen magana ne, ya auku ne, ya auku ne. Muminai suka wuce su kafirai suka riƙa dariya suna musu gamu, in kuma su koma gida su ce ai wane ya wuce muka ce kaza kaza, su yi ta dararraku. Wa idza ra'awhum qalu inna ha'ula'i ladalun, in suka gansu, su waye suka gansu? Su mujirmai suka ga mu'minai sai su ce waɗannan batattu ne. Suka ga mu'minai sun wuce, Allah wai shi addini batacce, bai san daɗi ba, yana zubin da ba ranan kwasa. To shi ne wa ma ursilu alaihim hafizin, ba kuma aiko su su zama masu kiyaye su ba, masu kiwo gare su. Wato ba ce ka riƙa muraqaban abin da mu'mini suke ba, ina ruwanka, kowa yana ma kansa ne. Har dai wannan zamani namu da ake cewa lokaci ne na yanci, dimokuraɗiyya, an ce mutum yana da yanci addini, ya addinin da ya ga dama. To idan mutum ya ga dama ya irin nasa addini, ina ruwanka? Ba shi kenan ba? Me yana ka na izgili? Sai ya yi nasa, kai ma sai ka yi naka. To amma ba aiko ka aka ba aka aiko su aka ce to ku riƙa dakon mumine ba, ku riƙa lura da me suke aikatawa, me suke cewa, me suke yi. To suna abubuwan su tunda dai ma dama mutum yana ma kansa ne, ba ruwanka da shi. Idan yana ta dukan kirjinsa ne, kirjinsa yake duka. In ya sa bakin kaya ne, a jikinsa ya sa bakin kaya. In yayi kuka ne, da idonsa ya kuka.
What is your business? Me business ɗinka kai kuma ba sai kai naka ba kai ma? In yayi azumi jikinsa ya ma azumi. In ya kwana da daddare bai sallah ba, oh dai. Ko mace ta sa niƙabi, ina ruwanka da niƙabinta? Ko wani ya sa wandonsa ya ɗage, ina ruwanka? Kowa ya nasa yadda ya fahimta. Ina ruwanka to? Akwai an ce ka riƙa kiwonsa ne, ka ce wannan abin da yake ba daidai ne ko daidai ne? Ba kai ka san daidai ba sai ka yi ba? To amma dai al'adan mujirmai su suna nan suna izgili da addini. Ko mai addini duk abin da yi zaka ga sun izgili da shi. Sai sun maka izgili da addini. Har dai wannan lokaci namu da ake rubuce-rubuce, in ka duba intanet, duk wani abu da aka sa Islam, to wani zai yaɓo zagi. Ana yana gani kawai, ba yana son ya saurara ba ne, komai maganar da aka yi na hankali zai yaɓo zagi. Ka duba kamar irin ko clip aka sa a YouTube, inda ya shafi addini, to kaga irin zagin da za su zo rubuta, ko wani article ya shafi sunan wani ma'abocin addini, in suka dunga zuba zagi na cin mutunci. To shine, to ina ruwanka? Ba an ce a da yanci ba, abin da ya fi alheri ba zagi za ka yi ba, kai naka man. In ma abin da wani yake ba mai kyau ba ne, kai ba sai kai mai kyan ba. Allahumma sai dai idan mutumin ya zo ya tilasta maka kai nasa ne, a nan ne zaka ce masa ai ba tilas ko? Sai kai naka in yi nawa. To amma dai su al'adan mujirmai kenan ana masu miyagun ayyuka. Don da ka ga yana izgile da addini, ka bincike shi da kyau, mugu ne, mugu ne, yana aikata munanan ayyuka ne, shi yasa ransa baya masa daɗi ya ga mai kyakkyawan aiki, da ya gani sai ya jawo shi. Ku kenan ba ku da wani aiki, wai addini, komai addini ne. Wani ya ce nan gaba ma ko kaki mutum ya yi taki zai a ce tare na addini ne ko na menene, komai addini, addini, addini. To ina ruwanka? Mu komai addini ne a wurin mu, kai kuma addini a wata rana kake sau ɗaya a mako, ba shi kenan ba sai kai naka ba. Kowa ya nasa, ba shi kenan ba. Amma sai ka sun dunga izgili, ɗabi'an miyagu ne, mujrimin, shi yasa aka ce masa mujrimi. Waye mujrimi? Mai aikata miyagun laifuka. Binciki duk wanda kaga yana izgili da addini ka gani, in ka laluba za ka same shi mai muyagun ayyuka ne, shi yasa baya son ga mai kyakkyawan aiki. Kuma abin da ya gada kenan, matuƙar za ka yi kyakkyawan aiki za a yi izgili da kai. Yawa. To da yake wannan ayan ta sauka ne a wani lokaci, kuma wasu ne suka yi izgili da wasu, saboda haka ba laifi in muka ce su wane ne, yadda aka ruwaito, ba ra'ayi ba. San na ga ruwayoyin da yawan gaske, ruwayoyi da yawan gaske dangane da innal ladina ajramu kanu min alladhina amanu yadhakun. Muhammad bin Abbas a cikin littafinsa Ta'wilul Ayat da isnadinsa mai tsawo daga Abayata bin Rubi'i, sunan mutum Abayata sunansa, ain Abaya, Abaya sunansa dai kenan, Abayata bin Rubi'i, ya ce daga Ali alayhi salam, ya ce ya kana yamurru bin nafar min Quraish fa yaquluna unzuru ila hadha alladhi istafahu Muhammad. Ya ce Ali bin Abi Talib in ya wuce, sai ya wuce Quraish, suka kun ga wai wannan ne Muhammad ya zaba. Ihtaruhu min bayni ahlihi, tsakanin mutanen gidansa wannan ya zaba. Wa ya tagamazu, na sai su yi mashi gamazu, su yi da shi. Fa nazalat hadhihi aya, innal ladhina ajramu kanu min alladhina amanu yadhakun wa idha marru bihim yatagamazu. Aure wala yau da shi dai ruwayan sa dai har da wani kuma da wani isnadin daban daga Ibn Abbas dangane da wannan aya, ya ce zalika huwa al-Harith bin Qais wa unas ma'ahu. Yace wannan ta sauka dangane akan su, su ne wani mutum sunansa ana shi Harith bin Qais da wa'insu mutane tare da shi. Kanu idza marra bihim Ali alayhi salam qalu unzuru ila hadha ar-rajul alladhi istafahu Muhammad. Kun ga wannan Muhammad ne ya zaɓe shi. Wa ikhtarahu min ahli bait. Fa kanu yaskharuna wa yadhakuna. Sai su riƙa dariya, suna izgili, suna dariya. To a ranar alkiyama cikon magana ba mu karanto ba.
Fal yawmal ladina amanu min al-kuffari yadhakun. To a yau a ranar lahira kenan, su kuma waɗanda muminai sai su yi kafirai dariya. Alal ara'iki yanzurun, suna gadaje suna kallo, suna za su zauna a gadaje suna kallo ana masu kuma kafirai azaba, masu sun su izgiri a duniya. Har suwar kufaru ma kanu yaf'alu. Wato wannan ana iya cewa tambaya ce, amma an suwa ce har wala yau. An ma kafirai sakamakon abin da suke aikatawa? Ina. To tana yiwa kana iya cewa in baka mai shi tambaya ba, yanzuruna hal ba ko da ke da hal ya mai shi tambaya, suna duba an sakanta musu, ya an sakanta abin da su zuwa nan. Wato shi sakamako jinsin aiki, kar wani ya tsuruɗi kansa da cewa zai mummunan aiki gobe kiyama ya zama ya ga kyakkyawa. Kar wani ya ruɗi kansa da wannan, domin sakamako jinsin aiki. In har mummunan aiki yana sababar da kyakkyawan natija, to da mun gan shi yanzu ai da hankalinmu ya ba mu ai anan haka nan ko mummunan aiki yana sababar da kyakkyawan natija ko mutum ko a makaranta misali, shi bai karatu ba kuma bai rubuta jarabawa ba, sai a bashi certificate. Mutum bai je aiki ba sai karɓa albashi. Mutum bai wanka ba sai ka je yana kanshi, in ya shigo jama'a duk ya turare su da kanshi mai daɗi. A ce ai kwanansa 7 rabon da ya wanka, kuma wannan riga ita ke ke ta sawa. Kaji inda ainihin shi yasa ma da ya shigo nan duk muka sha kanshi. Sakamako jinsin aiki ne. In har baka yadda ba a nan sai dai in baka da hankali. Saboda haka kar wani ya ruɗu cewa zai mummunan aiki gobe kiyama ya ga kyakkyawa, kamar yadda ba zai fatan ya ga iya kyakkyawa a nan gobe kiyama ya zama ba bashi ba, ko kuma a mishi mummuna. Gobe kiyama zai yana fatan ya kyakkyawan aiki gobe kiyama ya ga bai gani ba, zai zama ya mishi adalci ba zai gani. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara. To na'am, khairan yara zai so wannan, amma sharran fa ba zai so gani ba. Amma kuma a gashin shi ma in har za a nuna maka da ainihin za ka sami lada, baka san kayi aiki mai kirki ba amma ka sami lada ka ji daɗi, to ai kuma ya kamata in ka san kayi mummuna shi kuma ka gan shi. To shine saboda haka sakamako jinsin aiki ne. Su abin da suka yi anan suna izgili da muminai ne. To su kuma muminai yanzu suna aljanna suna shan ni'ima, to su kuma sai a yi musu sakamakon izgilinsu, sai muminai su kuma su zauna suna kallon su a cikin wuta, su masu yi dariya. Falyawma alladhina amanu min al-kuffari yadhakun. Wake dariya anan? Wake wane ya dariya anan? Kafirai na mu'mine dariya. Gobe kiyama fa mu'mine su makafirai dariya. Kowa ya sami aikin sakamakon abin da yi. Kaga izgilin nan da suka yi anan, su ma za a yi izgili da su a can. To shine nan dangane ruwayan yake cewa Haris bin Al-Haris bin Qais ne da waɗansu mutane, idan Ali bin Abi Talib ya wuce sai su ce wannan mutumin da Muhammadu ya zaba ke a cikin mutanen gidansa, sai su mai su izgili su dariya. To idan ya zama ranar kiyama sai a buɗe kofan, sai a buɗe tsakanin aljanna da wuta, a sa ƙofa, sai Ali ya tsaya a rannan akan gado yana kishingide, sai ya ce musu to ku zo mana, halun malaku. Sai su za su ga Ali can yana kishingide abin da su kuma suna wuta, sai su taso a guje za su shiga, za su zo su shiga, sai ce ku zo mana, sai su kamo hanya, sai a rufe kofan garam. Sai ya masu dariya ce to ato nan ba wurin masu izgili bane, ballanta na ku zo. Shine faɗin Allah ta'ala fa yawmal ladina amanu min al-kufari yadhakun. Shigen irin wannan shi kuma wannan dai daga duk da aure ɗaya ne daga Muhammad bin Abbas ɗin ne a wannan wancan mu na farko mun ce Abayata bin Rabi'i daga Ali, wannan kuma na biyu muka ce daga Ibn Abbas, wannan kuma shi kuma da isnadinsa shi kuma ya zuwa Mujahid yake cewa innal ladhina ajramu kanu min alladhina amanu yadhakun, yace inna nafaran min Quraish Kanu yaquduna bi fina'il Ka'aba, wasu jama'u na Qurayshawa sukan zauna a gefen Ka'aba, fa yatagamazuna bi ashabi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa yaskharuna minhum, su riƙa yin izgili da zunɗe ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, suna masu izgili. Famarra bihim yawman Aliyun alaihi salam fi nafarin min ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai wata rana Ali alaihi salam ya wuce a cikin gungun wasu sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi, fa dai hukumin minhum wata gama zuwa alaihi, suka yi musu dariya, suka yi musu zulli. Wa qalu hadha aku Muhammad, suka kan ga wancan shine dan uwan Muhammadu. Fa anzalallahu innal ladina ajramu. Fa idza kana yawm al-qiyamah adkhala Ali alayhi salam man kana ma'ahu al-janna, sai ce in ranar kiyama ta zo Ali zai shigar da wanda suke tare da shi aljanna. Fa ashrafu ala ala kufar, sai su leƙa su hango wa'annan kafirai, wa nazaru ilayhim, su dube su, fasakhiru wa dhahiku alayhi, su ma su yi masu izgiri, su masu dariya. Wa dhalika qaulullahi ta'ala fal yawma alladhina amanu min al-kufari yadhakun. Wannan kuma ruwaya shi ma shi irin wannan, shi kuma daga Abdurrahman bin Salim daga Abi Abdullah alayhi salam dangane da wannan ayan ya ce nazara fi Ali alayhi salam wa fil ladina sakhiru bihi min bani Umayya. Ta sauka ne dangane da Ali da wanda suka yi izgili da shi daga Banu Umayya. Wa zalika anna Ali marra ala qaumin min bani Umayya wal munafiqin fasakhiru min. Saboda Ali ya wuce wasu mutanen Banu Umayya da wasu munafukai sai suka mishi izgili. In wannan ne yana nufin a Madina kenan, tunda wancan duk abin muka karanta an nuna kama a Makka, wannan kuma ya nuna in an ce da munafukai kaga a Madina kenan. To har wala wani ruwaya shi kuma daga Abi Hamza Somali daga Ali bin al-Husayn alaihi assalam, shi ma ya ce ainihin idan ya zama ranar kiyama za a fitar da kujeru guda biyu, sai a aje a gefen jahannama, sannan sai a zo da Ali sai ya zauna, sai ya kira masu izgiri da shi, sai ya ce su zo, sai sun zo sai a shiga tsakaninsu da sai su ya amiral mu'minin, sai su wa'ina mutane. Amma a nan ya zo da sigan tasniya ne a larabci, an sama a nan tasniya ko, sai ya ce fa ya kula ne su wa'annan mutane, sai su ya amiral mu'minin, ya wasiyar rasulullah. Alhali a nan ba su yarda shi amiral mu'minin ba, ba su yarda shi wasiyar rasulullah ba, amma a ranar za su ce mashi hakan, ya amiral mu'minin, ya wasiyar rasulullah, ala tarhamuna, ba ka ji tausayin mu ba, ala ta tashafa'u lana inda rabbika, ba ka nema mana ceto wajen Ubangijinka ba. Fa yarhaku minhuma, sai ya masu dariya su biyu. To shine thumma yaqulu thumma yaqum fa yadkhulani al-arikata, sai miƙe, sai wannan gadajen su tashi su bi. Wato su wato ma'ana kenan wa'annan arikata ne za a tsugunar da su tamkar su wa'annan mutanen za su zo su zauna a kai, sai sun zo sai a shiga tsakaninsu da shi, sai su ta neman ceto, a ce ai ba zai yi ba, sai ya tafi a tashi a ɗauke gadajen, a ɗauke wa'annan gadajen guda biyu. To shine fa zalika tace fa zalika qawluhu azza wa jalla fal yawma alladhina amanu min al-kuffar yadhakun ala al-ara'iki yanzurun hal thuba al-kuffaru ma kanu yaf'alun. To a magana ma Allahu ya sa zu bi mai muduhun fi tuqyanihim ya'mahun, akwai wannan cikin irin wannan fassara ne. A Dabrasi ya faɗa kuma a cikin Shawahidut Tanzil na Haskani, shi ma duk ya kawo irin nan, ya ce innal ladhina ajramu, ya ce munafiqu Quraish, wal ladhina amanu Ali bin Abi Talib wa ashabi. To sai kuma ruwayoyi daga Ahlus sunna wal jama'a. Shi wannan shi kuma tafsirin Hibri shi ma ya kawo shi yan irin wannan da isnadinsa ya ɗaukaka shi ya zuwa Ibn Abbas. Ya ce innal ladhina ajramu ya zuwa ƙarshen sura, ya ce fallazina amanu Ali bin Abi Talib wal ladhina ajramu munafiqu Quraish.
To shine wannan akan waɗannan ta sauka, amma ma'ananta yana nan har yau ɗinmu, har yau ɗinmu. Kamar yadda ke ba misalin cewa yanzu lokaci ne lokacin addini, ana yawan izgili da addini har yanzu. Domin abota addini sai a ta masu izgili, a izgili da alamomin addini. Yanzu sun zama abin izgili na makiya addini. Duk alamomin addini za ka ga sun izgili da shi, an magana kuma za ka ga sun watso izgili. To shikenan, kowa ne yana aiki ne kuma zai sami sakamakon aikinsa. Yawa, sannan ba kai ba a ce kai dakon abin da wani yake, kai naka ba, amma ina ɗabi'ansu ne sai sun izgili da wannan al'amari, don ɗabi'ansu ne, mujirmai ne, kuma lalle za su ki ganin abin kirki. Mujirmi baya son ya ga mutum yana aikin kirki, sai ya jawo shi, sai ya jawo shi, sai ya tunanin cewa da ba a yi ba. To maimakon ya ce ma saka daina wannan abin, kai kenan ka dinga kurkure ma mutane kuni ko kai karatu ba da daddare ba bacci ake ba, ba an ce waje nan lalle da ba sa ba. To kai ko zai ka kurkure mutane kuni, ko kuma kai kenan ko mai ne da ya shafi addini zai izgili da shi. To haka nan ɗabi'a yake, kowa kuma aka je gobe kiyama zai sami sakamakon aikinsa ne. Saboda haka masu izgili mai za su samu? Allahu yasta'zu bihim, Allah zai izgili da su kamar yadda suka kasance suna yi a duniya. Kamar yadda aka ce ainihin Allah ta'ala zai ce da Maliku mai tsaron wuta, ya ce ya Maliku yi izgili da 'yan wuta, sai ce na'am ya rab. Sai a ce sai a tattaro wasu gungun 'yan wuta, a ce lokacin shiga aljannan ku yayi, sai a ce amma ta can za ku shiga, sai su yi ta murna za su fita wuta. Sai a nuna musu ƙofa, a ce ta can za ku, sai su ga an buɗe kofan wuta ɗin ga can a buɗe, sai su yi ta gudu, sai sun shekara 70 suna gudu, sai suna zuwa kofan sai a rufe garam, sai a ce kai ba ta nan za a fita ba kuma ta can ne, sai a buɗe wani kofan sai su hango, sai su sha shekara 70,000 suna gudu, sai sun je sai a sake rufewa garam. Haka za a yi ta musu sakamakon izgili izgili, sakamakon yin mamuminai dariya, muminai su yi ma mujirmi dariya su ma. Shi ne. To ƙarshen sura mun saba mukan faɗi falalolin sura. Wannan suratul mutaffifin akwai ruwayoyi dangane da falalanta. A kitabu thawabul a'mal akwai cewa daga Abi Abdullah da isnadin sa zuwa Abi Abdullah alayhi salam yake cewa wanda ya karanta suratul wailun lil mutaffifin a faradinsa, Allah zai bashi amana rana da kiyama daga wuta, kuma ba za ta ganshi ba, ba zai ganta ba, kuma ba zai ƙetare gadan jahannama ba, wato wannan ba zai sanya ƙetare ba ke, kuma ba za a yi masa hisabi ba ranar kiyama. Wannan surar za mu karanta nan gaba zai kawo hisaban yasira, za mu ji ma'anan hisabi. To a cikin majma'al bayan kuma daga Ubay bin Ka'ab ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce man qaraha saqahu Allahu min ar-rahiqil maktum yawm al-qiyamah, wanda ya karanta wannan sura Allah zai shayar da shi daga rahiqul maktum. Kai mun ji dai farashin rahiqul maktum masu da yawan gaske. To kaga ma har da karanta suran nan, Allah ka tarshe mu da karanta wannan suran da yin azumi da shayar da mumine ruwa, duk sai a sami shan rahiqul maktum wanda za a ɗebo Tasnim a yi mix da shi. To insha Allah. To muna iya ƙara karatu ko mu bari? Duk kowa ya yi shiru. Suran ta ƙare. In muka shiga wata suran ba ƙare ta zamu yi ba. Saboda haka zan ɗan karanto mana abin da na fara karanto mana dangane da falalan watan Sha'ban. Yanzu muna cikin Sha'ban tsundum. Ina jin ko mai rigiman ganin wata zai da yau da ana cikin Sha'ban ne ko mai rigiman. To na'am, a lissafin mu ranar Asabat 29 ne. Saboda haka Lahadi imma 30 wa imma 1 ga wata. Kuma lalle mun sa a dudduba wata dai ba mu da labarin ganin wata. Dun ranan duk an yi hadari, ran Lahadi ma sai shi ma duk aka yi hadari, aka yi ta ruwa a wurare da daman gaske, sai ai so an yi hadari. To sai ran Litini kuma kowa wata mutane duk suka gan shi ya cika girma.
Wasu na cewa wannan anya ba ma kwana 3 bane, wallahu alam. Yanzu dai bisa istimi za mu ce muna lissafin Lahadi 1, Litinin 2, Talata 3, yau Laraba 4 ke. Amma tana yiwa kuma 3 ne, wallahu alam. Muna gudun kada ya zama irin yadda muka sami ya faru da mu baya, muna lissafin Sha'aban 28 sai a ga wata, kuma ya zama sosai an ga wata ne, kuma lissafin mu 28. Ba mu fata ya zama haka nan a wannan lokaci. To kuma wayannan ranaku, wannan watan akwai abin nan, akwai abubuwan da suka auku da yawan gaske muhimmai. Daga ciki akwai haihuwan a'imma har guda 4. Ranan 3 ga wata ranan haihuwan Imam Hussein ne, maulidin Imam Hussein. Ranan 4 ranan haihuwan Abu Fadl Abbas dan Amirul Mu'minin. Ran 5 ranan haihuwar Imam Zainal Abidin ne. Saboda haka ga wato akwai, sannan kuma ranan 15 ranan haihuwan sahibul asr wa zaman arwahu na. To kaga wayannan duk wata ne da ke ɗauke da mauludodi daban-daban daban-daban. To na mun lokaci mauludodin ba lalle mukan zauna ne mai dan mai ko yan kalmomi kalilan akan faɗa a munasaba din. Kamar jiya haka a nan majalisin sistoci mun dan magana dangane da maulidi, sannan kuma a wajen buɗe bakin burazozi mun ci gyaɗa insha Allah. Saboda haka irin wannan kuma gobe insha Allah za mu zauna a wannan wuri kamar yadda muke wannan zaman saboda maulidi. Amma akwai su samari da suka kira kansu yan Abul Fadl Abbas, ko ƴan me ake ce musu, samarin Abul Fadl Abbas ko mene? To shikenan dai suka bara sun yi maulidin Abul Fadl Abbas an yi anan, har suka ce to bana to ya za su yi, ko za su ce maulidin a'imma guda uku guda biyu ne da kuma Abul Fadl Abbas da wato na Imam Hussein da Imam Zain Abidin. Ce aku daidai na Abul Fadl Abbas din kawai shikenan, alabashi dai duk ranakun alabashi a ambaci wayannan imamai ne din, amma dai na Abul Fadl din za ku. Saboda kuma har wala yau akwai wani tagomashi da aka sake mana lokacin da na je Karbala, mun maganan har dai suka ce insha Allah in an ciro tutan da ke kan kabarin Abul Fadl Abbas shi ma za a bamu. To insha Allah yanzu dai ya zo, shi kore ne insha Allah. Saboda haka gobe za mu yi bikin ɗora shi insha Allah a sama kusa da ƙubba ɗin nan. Shi kore ne ya kamar Bani Hashim. Akan tsakanin kabarin Abi Abdullahi Hussein da kabarin Abul Fadl Abbas tazaransa kamar nisan tsakanin Safa da Marwa ne. To wannan yana da akwai tuta ja, wannan akwai tuta kore. To wannan jan dai ga sha mana da guda biyu, to kuma yanzu mana da koren guda ɗaya insha Allah. Da yake mana da niyyar za mu yi kubba babba a daidai inda muke ɗin nan. Insha Allah za mu yi babban kubba nan gaba, zai zama tutar zai dawo nan. To amma yanzu duk tun da za mu tattara su don akan ƙofar shigowa ne insha Allah. Saboda haka gobe insha Allah in aka zo da ɗan wuri, tun da akwai bikin sa tuta akwai kuma magana. In ma ba ku gaji ba ma har da buɗe baki har da du'a kuma, in kuma kun gaji kawai sai a tashi, ba sai an yi sallah ba ma, kawai sai kowa ya koma gida ya sallar shi. To Sha'ban yana da ayyuka da yawan gaske, kar mutum ya sake. A shekarun jiya nake cewa wannan watan kamar yadda ruwa ya zo watan annabi ne, kuma ya ce ku yi azumin wannan wata domin son annabi. Wanda ya azumin yini guda a wannan wata aljanna ta wajaba gare shi. To sai har nake cewa lalle wannan watan shi sa za ka ga mai yiwa wanda ba su annabi ba su azumce shi ba. Nan ruwaya daga Imam Zainal Abidin daga babansa ya ce cewa naji Amirul Mu'minin yana cewa man sama sha'bana hubban li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa taqarruban ila Allah ahabbahu Allah wa qarrabahu ila karamatihi yawm al-qiyamati wa awjaba lahu al-janna. Wanda ya azumin sha'ban don san manzon Allah, Da kuma neman kusanci ya zuwa ga Allah, Allah zai so shi ya kusanta shi da shi ranar alkiyama kuma ya wajabta masa aljanna. An ce Amirul Mu'minin a cikin ruwa yake cewa ainihin da Sha'ban ya kama, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya sa mai shelansa yayi shela a Madina, yana kira wanda ya ce mai shelan yana cewa ya ku mutanen Madina, ni manzon manzon Allah ne ya zuwa gare ku, ku saurara. Manzo Allah yana cewa ala inna sha'bana shahri farahimallahu man a'anani ala shahri. Ku saurara, watan Sha'ban wata na ne, Allah ya ji kan wanda Allah ya ji tausayin wanda ya taimake ni a wannan wata. Yace Amirul Mu'minin alaihi salam ya ce tun ban saki ba tun ya ce Amirul Mu'minin alaihi salam ya kar ka cewa kana yaqulu ma fatani samu Sha'ban منذ sami'tu minadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yunadi fi Sha'ban. Tunda na ji mai shelan annabi yana shela a Sha'ban, azumin Sha'ban bai taba kubuce mini ba. Walan ya futa ni ayyama hayati sawm Sha'ban, azumin Sha'ban ba zai taba kubuce mini ba insha Allah, insha Allah ta'ala. Sannan kuma yake yana cewa yau sawmu shahrayn mutatabi'aini tawbatan min Allah, yin azumin wata biyu a jere tuba ne daga Allah. Wato kenan an ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya fi yawaita azumi a wannan watan fiye da kowane, har ma yakan gwama shi da Ramadan, yayi shi Ramadan. Na'am, yanzu zaka ji waɗansu mutane suna ta faman wa'azi cewa azumi ba kyau, ba kyau, ba kyau, a daina yi, ba kyau. Shikenan, innal ladhina amanu min ladhina amanu amina mene muka garda to shikenan an je gobe kiyama ayi muku dariya, sai ku yi izgili din ku ce ba kyau, ba kyau. Ran da kuka ga an ce, ran da aka ce ina sha'abanawa suka suna ta ɗewa, suna ta ɗiban ladan su, kwa ce yaya ne? Ya ce ato kai kuma sai a ce ina makiya annabi, su kuma kai kuma kai ma akwai ladan kin annabi ai ka samu. To shikenan. Sannan kuma akwai ayyuka, littafin Mafatihu ya zama guide ɗinka, ya zama kyakkyawan jagora. Akwai ayyuka ya zo daga ciki akwai istighfari ɗin nan 70 70 kowace rana da sigogi da akwai astaghfirullah wa asalu tauba, akwai astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa arrahmanur rahim al-hayyul qayyum wa atubu ilayh 70 70 kowace rana. Akwai kuma wayansu salloli, akwai sallan Alhamis kowane Alhamis, ga fi gobe Alhamis insha Allah Sha'ban. Akwai kuma salatin nan na salatin annabi nan da ake a zawwal. Akwai munajatin sha'baniya wanda yana da kyau, ba ce balalai kullum ba, amma duk lokacin da zaka yana da kyau ya zama hankalin ga yana tare da abin da kake faɗi. Munajatin sha'baniya wanda madla'inta shine Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wasma' du'ai idza da'utuka wasma' nida'i idza nadaituka. Sannan kuma akwai ayyuka keɓantattu da ranaku, kamar ranar uku akwai addu'an ranar uku. In mutum bai yi jiya ba yana iya yau addu'an uku. Daga ciki akwai addu'an Imam Hussein a ranar Karbala kafin ya faɗo daga kan doki. To sannan kuma akwai ayyuka za mu tunatar da su in sun zo insha Allah al. To Allah ka tarshe mu. Sallallahu ala Muhammad wa alihi. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka shirye da mu da shirin da ke ciki, ka ba mu iko aikata. Rabbana atina fid dunya.